Yana da kyau shugabanni a riƙa yi musu addu'a ta neman shiriya da kafa adalci a al'ummar da suke shugabanta. Hadisai sun zo kan haka. Sa'annan akwai babban malamin nan Alƙadi Iyad, wanda ya littafin Ashfa, yake cewa da yana da wata addu'a wadda zai yi ta karɓaɓɓiya take, to da wanda ya yi cancanta ya yi ma wannan addu'ar shine shugaba ko shugabanni. Abinda Alƙadi Iyad ya faɗa, aka ce, aka tambayi Alƙadi Iyad, ya ce, aka ce saboda me? Ya ce saboda idan shugaba ya gyaru, ma'ana shugaba ya zama mai adalci, to duk al'umma za su gyaru ta sababin gyaruwar shi wannan shugaba ɗin. Wannan abin da Alƙadi Iyad ya faɗa kenan. To amma me muka samu? Farko dai an karantar da al'umma yin addu'a ta la'ana. Addu'a ta la'ana. Don haka yanzu in ka ce ka yi ma shugaba ka gamna ko wani shugaba addu'a, sai a ga kurin ka kana bisa wani son zuciya da ɓata, ko an baka kayan, an baka wani abu. Tun farko ne aka dasa mutane akan yin wannan. Yanzu mun samu wani shugaba, ni dai a wurina, kuma billahi azim ina son shi har zuwa yau, kuma ina masa addu'a. Ya zama wajibi ma ni a kaina in faɗi sunan shi. Shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua. Duk Najeriya mafi yawa in dai ba sha'anin siyasa ba, bambancin fati, amma an shaida cewar wannan mutum shugaba ne na ƙwarai. Kuma ni a wurina har yanzu, tun shugabannin da aka yi har zuwa yau, ni ban ga shugaba na kirki mai amana irin wannan mutum ba. Wani zai ce ga Buhari, General Buhari president. Ina maganar ra'ayin fahimtar kaina. Ina an fahimci wannan, ba wai maganar fati ba ne. In maganar fati ne, ni na san fatin da nake, kuma duk wanda bai jawo ni akan tahiyar siyasa ba, ko ina tare da shi ba ruwana da shi, amma za mu zauna tare mu yi ta a mu'amala tare da kingisu. Amma fatan shi jama'ar da nake da su da ni kaina, na san inda na nufa, don inda aka kira ka ake yi da kai nan ne za ka yi. Wasu ma neman su ake yi a yi magana da su. Daman 'yan siyasa yanzu in kai masu waya ba ɗauka suke ba, ka neme su ba ka ganin su. Ina fata an fahimta. Duk shugaba ko na kirki, manzo Allah ce duk shugaban da ya sha makantu ga al'ummar da yake shugabanta, to Allah zai kange shi da shiga aljanna ranar alkiyama. In wakilci kake, al'umma kake wakilta. In ciyaman ne kai, al'umma kake jagoranta. In gwamna ne kai, al'umma kake jagoranta. Amana ce kuma za a tambaye ka ranar alkiyama akan jagorancin da aka baka nasu, sai an tambaye ka. So saboda haka tsakani ga Allah akwai buƙatuwa shugabanni a yi masu addu'a, Allah ya riƙo da hannayensu kan yin adalci. Allah ka gyara su. Idan suka gyaru, al'umma za ta gyaru. In sun haukace, sun lalace, sun zama marasa mutunci kamar yadda muke yanzu da shugabannin mu, za mu yi ta shiga cikin azaba. Akwai salo da za mu yi ta bi mu ragargaje su. Mu ragargaje su. Wannan alama ce ta ahlus sunna yi ma shugaba addu'a ta ƙwarai. Wannan alama ce. Ina fata an fahimci wannan. Allah ya sa mu gane mu fahimta.